الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شابك قوات رمضان، هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم دقى مكة زوا مدينة na da shekara 1443, wanda ya zo daidai da 18 ga watan biyu ga watan huɗu a Gregorian kalanda 2022. Don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a wannan masallaci mai albarka, masallacin
فلا أقسم بمواقع النجوم، وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون، لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, bi ma'ana uqsimu bi mawaqi'in nujum, ina rantsuwa da masaukan taurari, fa innahu laqasamun, kuma wallahi lalle ita rantsuwa ce, law ta'lamuna, inda kun sani, azim, wacce take mai girma, kan cewa innahu laqur'anun karim, lalle shi littafi ne na Qur'ani mai karamci, fi kitabin maknun, a cikin wani littafi abin kiyayewa daga dukkanin abin da zai canza shi ko zai bata shi. Ma'ana an masa wato bango da zai kiyaye shi daga dukkanin abin da zai bata shi ko zai lalata shi. Da yawa daga cikin malamai suka ce ana nufin Lauhul Mahfuz, wato Qur'ani an ciro shi ne daga kitabun maknun, wato littafin da aka ainihin wato shi daga dukkanin abin da zai zai masa wanda zai bata shi ko zai lalata shi. An gane ko? La yamassuhu illa almutahharun, ba masu taba shi sai masu tsarki. Wanda malamai suka fassara wannan masu tsarki din, wasu malamai suka tafi a littafi, ko kuna ƙaryata Allah ko kuna ƙaryata buwayarsa da ɗaukakarsa. Malam ya ce allazi alaihi aljumhuru annahu qasamun min Allah ta'ala yuqsimu bima sha'a min khalqihi. Abinda malamai suka tafi mafi yawa cewa wannan rantsuwa ce daga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yana rantsewa da abin da duk ya ga dama ko ya so daga cikin halittunsa, kamar yadda jiya muka yi jawabi da a ainihin wato masaukai ko kuma guraben taurari da kuma masaukansu. Wa yakunu jawabuhu, sai zawa jawabul qasam din akan cewa innahu alqur'anul karim, innahu laqur'anun karim, cewa lallai wannan littafin jawabul qasam din kenan, kamar yadda muka yi bayani jiya cewa rantsuwa tana da almuqsimu da almuqsimu lahu da almuqsamu bihi da alqasamu da kuma adatul qasam. An gane ko? To jawabul qasam din ma'ana abin da yasa aka yi rantsuwar, ana so a tabbatar da cewa shi wannan littafi littafi ne wanda yake mai karamci. Wa qala akharuna, wasu daga cikin malamai suka ce laysat la za'ida, a'a wannan la din ba ƙari ba la ce za'ida ba, la ma'ana laha, la ce wanda aka kawo ta wanda ba ta da wata ma'ana.
Bal yu'ta biha fi awwalil qasami idza kana muqsaman bihi ala manfiyin. Galibi akan zo da ita ne a farkon rantsuwa, musamman idan rantsuwar da za a yi ana so a kore wani abu ne. Ka kaule Aisha radiyallahu anha, sai suka kawo magana na Aisha, Allah ya haɗa mu da ita a aljanna, take cewa la wallahi ma massat yadu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama yada imra'atin qattu. Tace la wallahi, kaga wannan ladin ta zo tana kora abin da za ta yi magana ko za ta yi rantsuwa a kayinsa ne, ina fata an fahimta. Tace la wallahi, na rantsi da Allah ba haka ba ne. Ma massat yadu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yada imra'atin qattu. Tunda hannun annabi take bata taba musafaha ko kuma gaisawa ko mubaya'a da hannun wata ƴa mace ba. Ina fata an fahimta. Kaga sai ta zo da la a farkon rantsuwar, da cewa ta yi wallahi ma massat yadu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama yada imra'atin qattu, shi ma da ya wadatar. To amma sai ta kawo laɗin a farkon rantsuwar saboda tana so ta tabbatar da abin da za ta yi rantsuwar a kansa kore hi take ba tabbatar da hi take yi ba. To shi ma a nan fala uqsimu, wato ya kawo laɗin domin ya nuna cewa ba dalle ba ne sai ya yi rantsuwar, amma ya yi rantsuwar ne don ya tabbatar da girman Alkur'ani. Ina fata an fahimta. Fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, an gane ko? Bal huwa qur'anun karim, a wato abun nan wa hakaza ha huna taqdirul kalami la uqsimu bi mawaqi'in nujum, ay laysa al-amru kama za'antum fil qur'ani annahu sihrun aw kihanatun. Wato al'amarin ba yadda kuke zato ba ne ku kafirai ku arna, cewa wannan qur'ani wato cewa sihiri ne ko kuma bokanci ne, yadda ku kuke zatansa to ba haka abin yake ba. Ina fata an fahimta. Saboda ba abin da ba su jingina ga Qur'ani ba, ba abin da ba su jingina ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Sun ce wa manzon Allah wannan abin da yake yi tsafi ne. An gane magana da kyau ko? Tsafi ne, ba wai abu ne wanda yake da gurin Allah ba. Sun ce wannan alƙur'anin da wannan saƙon da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi shi'ir ne, waƙa ce. Ina fata an fahimta. Balif tarahu bal huwa sha'ir, shi ya ƙirƙire shi, kai ma waƙa ce ba komai ba. To ma'ana ana rantsuwa ne domin a tabbatar da za'ama-za'amansu da zace-zacensu da zarge-zargensu akan cewa ƙur'anin nan waƙa ne, ƙur'anin nan sihiri ne, ƙur'anin nan tsafi ne. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce a'a, ba haka al'amarin yake ba, ƙur'anin nan babu waƙa a cikinsa, ba sihiri, babu kaza, babu kaza, babu kaza. Ina fata an fahimci magana. To wannan shine abin da malamai suke ta ƙoƙarin su bayyana mana kan cewa wannan littafi babu sihiri ko tsafi a cikinsa, saboda abin da ya sa Larabawa kwakwalwarsu ta kasa ɗaukar saƙon Alƙur'ani, su a rayuwarsu duk abin da ya saɓa wa al'adar ɗan adam da yanayin zamantakewa na yau da gobe, to su suna ga wannan abin tsafi ne. In dai ka zo da wani abu wanda ba wani abu ne wanda aka gan shi zahiri ba, ya saba wa yadda suke rayuwa, ya ƙure musu hadda, ina fata an fahimta, ya ƙura tunaninsu, to kawai wannan abun a gurinsu su tsafi ne. Don su a iya iliminsu babu abin da za ka yi ya ƙure musu hadda in ba tsafi ka zo da shi ba. Jama'a kun fahimci maganar da kyau ko? Yasa aka sha wahala da su wajen a gamsar da su mu'ujizar Alƙur'ani, saboda su duk abin da ya wuce tunaninsu to wannan abin menene? Tsafi ne. Yasa Walid ibn al-Mughira da wasu daga cikin kafirai sun yi ta ƙoƙarin su ƙaryata manzon Allah, su ƙaryata Ƙur'ani, su zo su ce kaza ne, sai a ce idan kuka ce kaza ne ba za a yarda da ku ba. Su ce waƙa ne, a ce mun ji waƙoƙi na Larabawa iri-iri, amma ba mu taɓa jin wani karatu da yake ɗauke da saja'i. Shi ba waƙa ba amma ga saja'i, shi ba waƙa ba amma ga ikitibasi. Ina fata an fahimta. In Allah ya ga dama sai ya buɗe sura sai ya ƙare ta da ha'un ha'un. Su a ƙa'idar su waƙa ce kawai take zuwa da irin wannan abu. Jama'a kun fahimci magana da kyau ko? Su a iya ilimin su waƙa ce kaɗai mai zuwa da irin wannan saja'in. A buɗe kalma a dinga ƙare kowace jumla da ha'un ha'un ko ha'un ha'un ko jimun jimun ko kaza ko kaza. Shi yasa zaka ji idan kana jin waƙoƙinsu za ka ga duk wani baiti da suka ɗauko to da wani harafi ƙwaya ɗaya yake ƙarewa.
To suna ganin babu wani abu da zaka zo da shi in dai ba waƙa ba wanda yake ɗauke da wannan. To sai kuma ga Qur'ani, shi ba waƙa ba kuma ya zo da irin wannan salon. Na fata an fahimci magana. Ya zo da irin wannan salon. Wa shamsi wa duha ha, wal qamari idza tala ha, wan nahari idza jalla ha, wal layli idza yaghsha ha, was sama'i wa ma bana ha ha ha. Na fata an fahimta. To su a iya iliminsu in ba waƙa ba, ba abin da zai zo da wannan. Waƙoƙinsu ne kawai na Larabawa da na jahiliya, period and darkness, shi kaɗai yake zuwa da irin wannan tsarin. To tun da haka ne, in dai ka zo da wani abu ba waƙa ba, kuma wannan abun ka ce ba waƙa ba ne kuma da tsari irin na waƙa, to ba za su yarda ba. In ka matsa hessa, to tsafi ne. In dai ba waƙa ba, to tsafi ne. Na fata an fahimci magana. Idan ka matsa sai tsafi ne, in baka matsa musu ba kuma sai su barka a matsayin menene, cewa wannan abun menene, waƙa ne. To yasa Walid bin al-Mugira da ya tashi sai ya labta wa manzon Allah wannan kalma, yayi ganganu marasa daɗi. Allah ya hakaito mana maganganunsa. Allah yake cewa zarni wa man khalaqatu wahidan.
ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد.
Mm. Mm. Mhm. Na'am. Mhm.
كلا كان بآياتنا عنيدا.
Mm.
سأرهقه صعودا.
Me yasa?
إنه فكر وقدر.
Mm.
فقتل كيف قدر.
Mm.
ثم قتل كيف قدر. سحر يؤثر.
Sannan fa?
إن هذا إلا قول البشر.
Me sakamakonsa?
سأصليه سقر.
Mm.
وما أدراك ما سقر.
Mm.
لا تبقي ولا تذر.
Na'am.
لواحة للبشر.
Na'am.
عليها 19.
Akramakallahu, Allah ya saka da alheri. Allah subhanahu wa ta'ala da ya tashi ƙaryata waɗannan mutane, musamman shugabansu, wannan nazari, dan an yi ta tattaunawa akan me za a jingina zuwa ga Ƙur'ani da manzon Allah. A ce waƙa ne, a ce kaza ne, a ce kaza ne, a ce kaza duka, ya ce duk idan kun faɗi wannan ba wanda zai yarda da ku. Sai ya ce to a bar shi zai nazarin me za a faɗa ga manzon Allah wanda zai sa jama'a su shiga kokonto. Ya zauna ya yi nazari, ya yi tunani, ya ƙaddara kalmar da za a jefa wa annabi da kuma za a jefa wa Ƙur'ani. Allah ya ce faƙutila, an tsine mishi albarka. Kaifa, yadda ya ƙaddara abin da za a wurgi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ita, yarfan da za a yi wa Ƙur'ani da yarfan da za a yi wa manzon Allah. An gane? Faƙutila kaifa qaddar. Allah ya ce thumma nazar, sannan ya tsaya yayi nazari, yayi tunani. An gane? An gane? Faqala in hadha illa sihirun yu'thar. Sai ce wannan Qur'anin, wannan manzan, wannan musuluncin ƙarya ne, sihiri ne kawai da tsafi. An gane? In hadha, wannan Qur'ani ba komai ba ne illa sihirun yu'thar. Sihirin ma zuwa yake ake koya masa, yana da wani gogaggen boka da yake koya masa yadda zai zo ya sihirce mutane, ya tsafe su, su bi shi ba tare da sun sani ba. Saboda haka suka ce duk waɗanda suka ce sun bi manzan Allah ɗin nan, ba wai gaskiya suka gane suka ba annabi ba, a'a tsafi ne annabi ya zo da shi yasa suka bi shi. Wannan shine iya ilimin su. Yasa Allah da ya tashi ya ce zalika mablaghuhum min, maganar wani mutum, maganar wani abu nan. Shi yasa da Allah Maɗaukakin sarki ya san za su zargi manzan Allah da cewa wannan abun wani ne ya koya masa, har ma suna cewa baliftarahu bal huwa sha'ir.
ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر.
Mm.
لسان الذي يلحدون إليه
Walaqad na'lamu, haƙiƙa mun sani cewa annahum yaquluna, suna cewa inna ma yu'allimuhu bashar, wanda ke koya masa wannan maganar wani mutum ne kamar sa dan uwansa, wani gogaggen mai ilimi ya samu yake saka shi a ɗaki yana koya masa waɗannan maganganu ya fito sa uslihi saqar. Tunda dai ya faɗi wannan maganar, wallahi sai na sada shi da wutar saƙara. Wa ma adraka ma saqar, wa ya sanar da kai mecece wutar saƙara? Allah ya ce la tabqi la tubqi wa la tadhar, ba ta barin wata fata ko wani nama, kuma ba ta kyala ɗan adam, in dai aka wurga mata to ta cinye. La tubqi wa la tadhar. Sannan lawahatun lil bashar, daga cikin aikin da wutar saƙara take in an jefa mata takan fara ƙwaya fatarsa ne ɗaya. Lawahatun lil bashar. Sai Allah ya ce alaiha 19, mala'ikun da ke gadin wutar jahannama su 19 ne. Alaiha 19 mala'iku, mala'ika. To ba za ka yi wannan tunanin ba. An ce mala'ika Jibrilu yana ɗauke da fuka-fukai guda 300 da nawa? 300, 660 kai ko? 660 ko da 30? 600 daidai? To, ɗari. Wannan fuka-fuki ɗaya ne daga cikin guda nawa? Guda 600. To muƙaddara ya buɗe ƙwaya biyu ko ƙwaya uku ko ƙwaya 10 ko ƙwaya 30 ko 40 ko 50 ko 100. To wannan iya fuka-fuki, ina kuma ga gangan jiki? Iya fuka-fuki kenan. To dan kaji an ce alaiha 19, ka yi tsammanin cewa wannan wutar ba wata wuta ce mai girma ba, to baka san waye mala'ika ba ne. In ka san mala'ika ba za ka yi wannan tunanin ba. Jama'a kun fahimci maganar da kyau ko? Wai an ce wani daga cikin mutane, wani daga cikin mala'iku ya taɓa wa Allah alwashi cewa Allah na yarda baka taɓa yin halitta kamar ni ba. Wasu ma sun ce mala'ika Jibrilu ne yayi wannan alwashin, baka yi halitta kamar ni ba ya Allah, saboda girman shi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce to shikenan, tun da ka ce ban yi halitta kamar kai ba, na baka dama ka je kai shawagi a wani guri. To sai ya tafi ya je yana shawagi a wani jeji, aka jefa shi wani jeji yana ta shawagi. Ya buɗe fuka-fukin farko ya ga fuka-fukin ya buɗe babu wata matsala. Ya buɗe na biyu ya ga ya tafi, ya buɗe na uku, har ya buɗe fuka-fukansa guda 600 nan gaba ɗaya. Wanda bai taɓa tsammanin akwai wani guri da yake da girma a cikin halittun Allah wanda zai iya buɗe fuka-fukansa har guda 600 a gurin ba. Jama'a kun fahimci maganar da kyau ko? To sai buɗe waɗannan fuka-fukai ya ga gaba ɗaya sun cinye, filin ya cinye. Ya yi shawagi, ya tashi, ya yi firo sama, ya sauko ƙasa, ya yi kaza, ya yi kaza, duka ya gama. Yana cikin wannan shawagi kawai sai ya ji an sa hannu an ɗauko shi akan yatsa haka, akan ta 600 fa yake da su fa, kuma duk yana tafin me? Yana tafin hannun shi. Can da ya duba ɓangaren kafaɗarsa ta ina ta dama, sai ya ga an rubuta Jibrilu alaihi salam. Sai ce inna lillahi, ya ce Allah sarki, ashe shugabanmu na mala'iku Jibrilu ne ya ɓatan kai akan girata. Ina fata an fahimta. Sai ya ce Allah ga mala'ika Jibrilu ya yi ɓatan kai akan girata, ashe wai duk wannan shawagin da yake a cikin gashin giran wani mala'ika yake yin sa. Ina fata an fahimta. To kaga shi yasa Allah ya ce wa ma ya alamu junuda rabbika illa huwa, ba wanda ya san taro da dandazo da rindinar Ubangijinka sai shi. Ya ce wa ma hiya illa zikra lil bashar. An gane? Saboda haka duk yanda kake kawai ka ce ka gode wa Allah da ya ka haka, amma in za a yi binciken suwa suka fi ka, Allah ne kaɗai ya san adadin su. Ina fata an gane. To wannan shine Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. To shine suke cewa da Allah Maɗaukakin sarki ya ce innahu laqasam wa qala akharuna laysat la za'ida la ma'ana laha bal yu'ta biha fi awwalil qasami idza kana muqsaman bihi ala alaman fiyin ka qawli Aisha radhiyallahu anha la wallahi ma massat yadu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yada imra'atin.
Wa hakaza ha huna la taqdirul kalam, ay la uqsimu bi mawaqi'in nujum, laysa al-amru kama za'antum fil qur'ani annahu sihrun aw kihana. Wato abin ba yadda kuke tsammani ba ne cewa qur'ani tsafi ne ko kuma bokanci, ba haka abin yake ba. Ina fata an fahimta. Bal huwa qur'anun karimun. Qala Ibnu Jarir, al-imam Ibnu Jarir ya ce wa qala ba'd ahli al-arabiyyati, wasu daga cikin malaman larabci suka ce ma'ana qaulihi fala uqsimu ay falaysa al-amru kama taquluna, summa sta'nafa al-qasama ba'da zalika. Bayan da ya faɗi cewa lamarin ba yadda kuke ba ne, yadda kuke tsammani ba ne, sai kuma ya ainihin wato jingina rantsuwar bayan haka. Faƙila, wasu malamai suka ce uqsimu, ma'anar uqsimu, waqtalafu fi ma'ana qawlihi bi mawaqi'in nujum, faqila ya'ani nujumul qur'an. Wasu suka ce abin da ake nufi da nujum shine taurarin alqur'ani. Fa innahu nazala jumlatan lailatul qadri min as-sama'il ulya ila as-sama'id dunya. Domin shi qur'anin nan ya sauka a cikin Lailatul Qadr ne jama'a. Wannan Lailatul Qadr da muke fuskanta insha Allahu ta'ala, a cikinsa Allah ya sauke Qur'ani, amma a lokacin da aka yi mara wannan sauka an masa sauka ne jumlatan wahida. Qur'ani na an sauke shi ne lokaci ɗaya a nan, to daga nan kuma aka dinga gutsutsura shi, ana saukar da shi menene kaɗan kaɗan. Saboda Qur'ani kafirai sun ƙalubalanci manzan Allah, wa qalu launa nuzila alaihi alqur'anu.
وقالوا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا.
Na'am. Allah ya ce wa qalu, suka ce laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Me yasa da Allah ya tahi zai sauke mar qur'ani bai sauke masa lokaci ɗaya ba kawai? Sai Allah ya ce kadhalika nuthabbita bihi fu'adaka, mun sauke maka shine a hankali dan ya tabbata akan zuciyarka. Kuma ko yanzu ko ɗalibai masu hadda, da mai ɗauka kaɗan kaɗan da mai ɗauka da yawa, za ka ga mai ɗauka kaɗan kaɗan haddasa ta fi saurin zama. Amma in kana ɗiba da yawa to sai zai cunkushe maka kuma sai ya ƙi shiga yadda ya kamata. Da haka Allah ya ce mun sauke maka shi kaɗan kaɗan ne li thabbita bihi fu'adaka, dan mu tabbatar da shi akan zuciyarka. Sai Allah ya ce warattalnahu tartila, muna kuma karantar da kai shi ainihin wato karantawa, muna maka darasinsa asalin darasi. Ina fata kuna fahimta. Shi yasa lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake ɗaukar hadda a gurin mala'ika Jibrilu, sai yana fusgar alƙur'anin. Na fata an fahimta. Mala'ika Jibrilu bai gama karantawa ba sai ya dinga gaggawar tafa saboda yana tsoron kar ya manta. Sai Allah ya ce la tuharrik bihi lisanaka.
لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masa la tuharrik bihi lisanaka, kada ka dinga motsa harshenka lita'ajala bihi dan gaggawar tafar alqur'ani. Allah ya ce abin da menene inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, tattara shi da ainihin wato saka maka shi a cikin kirjinka, wannan aikin mu ne. Thumma inna alaina bayanahu, kuma bayani da fassara da ma'anar me ke ƙunshi a cikin ma'anonin ayoyinsa, wannan shi ne za mu gaya maka. Saboda haka kai ba naka ba ne, kawai ka saurara lokacin da ake karanta maka. An gane magana da kyau ko? Saboda haka shi yasa a wani guri ya ce wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu.
قرآنا فرقناه قرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا.
Na'am. Na'am.
قل ادعوا الله الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى.
Na'am.
ولا تجهر بصلاتك ولا
تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana.
الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له
Akaramakallah. Na'am. ولي من الذل وكبره تكبيرا. Na'am. Qala rama waɗannan ma kaɗai sun ishe mu tafsirin yau, akaramakallah. An gane magana da kyau ko? Muhalli shahidinmu da Allah yake cewa wa Qur'anan, da kuma wannan Qur'ani faraqanahu, Allah ya ce mun rarraba shi, mun rarrabe shi. Ba abin da bai mai masa filla filla a cikin wannan alqur'anin ba, in ji Allah. Me yasa muka yi haka? Allah ya ce li taqra'ahu 'ala nasi ala mukfin, dan ka karanta wa mutane a bisa nutsuwa da hankali ba tare da ya zama musu mai wahala ba. Wa nazzalnahu tanzila, Allah ya ce kuma mun saukar da shi saukewa, mun sauke shi a hankali cikin nutsuwa ba tare da hayaniya ba tare da tashin hankali ba. Da haka haka Allah ya dinga karanta wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibril yana ba wa manzan Allah, kuma shi ma manzan Allah haka ya dinga karantar da sahabbai. Yasa jumlatan wahidatan an sauke shi ila sama'i duniya, zuwa ga wannan saman ta duniya. Malamai suka ce Qur'ani yana da sauka ɗaya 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 guda uku, ko ma ka ce guda huɗu. Sauka ta farko ita ce daga Allah zuwa Lauhul Mahfuz. Ina fata an fahimta, tunda Qur'ani maganar Allah ne, ko ba haka ba? To daga Allah sai ya sauko zuwa kan Lauhul Mahfuz, ita ne sauka ta nawa? Ta farko. Sauka ta biyu ita ce daga Lauhul Mahfuz zuwa ina? Zuwa sama'id duniya, wannan saman da muke gani ta duniya, wanda ita ne aka ce an yi ta a cikin Lailatul Qadr kamar yadda muka ainihin wato faɗa.
إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين.
Inna anzalnahu, Allah ya ce mu ne muka saukar da shi fi lailatin mubaraka, a cikin dare mai albarka. Inna kunna munzirina, mu lalle masu gargaɗi ne, mu mun kasance masu gargaɗi ne ga bayi akan su ba Allah. An gane ko? So kaga wannan ita ne sauka ta nawa? Ta biyu, daga Allah zuwa Lauhul Mahfuz, daga Lauhul Mahfuz zuwa sama'id duniya. Na fata an fahimta. To sai kuma saukar da aka sauke shi a cikin tsawon rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine daga sama'id duniya ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, daga wannan sama ta duniya zuwa ga manzan Allah. Wani lokaci a sauke sura guda, wani lokaci a sauke wasu ayoyi, wani lokaci a sauke ainihin wato juzu'i guda ma. Babu abin da baya sauka a cikin Alkur'ani har Allah Maɗaukakin sarki ya gama sauke shi a cikin shekara nawa? Eh, shekara 23. Na fata an fahimta. To wannan ita ne sauka ta uku. To wasu na cewa akwai sauka ta huɗu, shine karantawar da annabi yake yi wa suwa sahabbai. To wannan ma sauka ne daga manzan Allah zuwa ga suwa, zuwa ga sahabban manzan Allah, yadda ake karanta musu suna haddacewa, suna aiki da hukunce-hukuncen. Wasu sun kawo wannan a matsayin sauka ta huɗu, amma mafi inganci waɗannan sauka guda uku ita ne malamai suke magana a ainihin wato kayinta. Wannan duk dan Allah ya nuna mana irin yadda yake bin mu a hankali wajen mu karɓi saƙon shi, kada mu ƙosa, kar kuma mu aikata wani abu da nufin cewa abin ya mana nauyi ko kuma ya mana ƙunci ko ya yi mana tsanani ko abin ya dame mu. Allah ya bi mu a hankali a hankali a hankali, aka dinga saukewa har sanda aka sauke Qur'anin gabaki ɗaya. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Da haka yake cewa wa innahu laqasamun, cewa ai a bi mawaqi nujum qila nujumul Qur'an, wa innahu nazala jumlatan lailatal qadri min as-sama'i al-ulya ila as-sama'i ad-dunya, thumma nazala mufarraqan fi as-sinina ba'du. Sannan ya sauka daban-daban kaɗan-kaɗan a cikin sauran shekaru. Wakila mawaƙi'in nujum, wasu malamai suka fassara mawaƙi'un nujum ɗin nan ai fi sama, Ana nufin taurarin da suke sama su ne wanda Allah ya rantse da su. Wa yuqalu mutali'uha, wasu suna cewa gurin da taurarin ke ainihin wato hudowa, wa mashariquha, wa huwa ikhtiyaru Ibnu Jarir, kuma wannan magana ita ne Ibnu Jarir ya zaba cewa Allah ya rantse ne da mahudan taurari, inda taurari suke bullowa suke hudowa ana ganin su suna haske. Wa an Qatada, ta haka malam Qatada shi ma abin da ya fassara kenan, mawaqi'uha, wato guraren da taurari suke fadowa ko suke fadawa, ai bi ma'ana manaziluha, masaukan waɗannan ainihin wato taurari. Sai Allah ya ce wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim, ai wa inna hadha alqasam alladhi aqsamtu bihi laqasamun azimun law ta'lamuna azmatahu. An gane wannan rantsuwa da nai inji Allah, wallahi rantsuwa ne mai girma, inda a ce kun san girmanta, la'azzamtumul muqsama bihi alaihi, to da kun girmama wanda aka girmama dan shi, shine Qur'ani. Domin akan Qur'ani ne Allah ya yi rantsuwar. To ashe kenan in haka ne, abin da aka yi rantsuwar da shi mai girma ne ko ba mai girma ba ne? Mai girma ne. Allah ya ce to da kun gane girman rantsuwar da wanda ya rantsuwar da kuma abin da ya sa aka yi rantsuwar, to da kun girmama Alƙur'ani. To amma yau an wayi gari da yawa daga cikin mutane ba sa girmama Ƙur'ani, in ma dai rahin girmamawa amali a aikace, in ma kuma rahin girmamawa wanda za ka gan shi hissi da ma'anawi, wato rahin girmamawa a aikace da kuma rahin girmamawa a cikin mu'amalar mu. Daga cikin rahin girmamawa na ma'ana shine rahin girmama masu karanta shi, da rahin girmama makarantun Alƙur'ani, da rahin girmama malaman Alƙur'ani. Yau an wayi gari mutumin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi Alƙur'ani shine wanda ya fi kowa daraja a cikin duniyar nan gaba ɗaya. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Annabi ya ce mafi darajar cikin ku shine wanda ya iya karatun Qur'ani kuma yake karantar da shi. To amma ka kalli yadda aka mai da makaranta Alqur'ani shara a cikin al'umma. Kaga kenan maganar da Allah ne da alarammomi da masu karantar da yara da islamiyoyi suka wulaƙanta a gurin al'ummarmu da kuma gurin hukumominmu. Ba wanda ke ba su daraja, ba wanda ke girmama su, ba wanda ke mutunta su. Shi yasa idan kaga Allah ya kimsa maka san masu Ƙur'ani da girmama su da mutunta su, kaga Allah ya kimsa maka san makarantun Islamiyya inda ake koyar da Alƙur'ani da girmama su da mutunta irin waɗannan makaranti, kaga Allah ya saka maka san masu karantarwa, malamai, alarammomi, wallahi tallahi kana daga cikin waɗanda Allah ya zaɓa kuma yake ƙaunarsu a duniyan nan. Jama'a, kuna fahimtar maganar da ke ko? Haka kuma in ka wayi gari ba wanda ka tsana, ba wanda kake wato maganganu na banza a kansu, sai mahaddata, sai makaranta, sai malamai na Ƙur'ani, to wallahi ka taɓe duniyarka da lahirarka. Saboda ko kun san cewa daga cikin darajar makaranta Alƙur'ani, Allah bai taɓa jingina wasu mutane cewa su ahalinsa ba ne, iyalansa ba ne, sai masana Alƙur'ani? Ina fata an fahimci magana. Hum ahalullahi wa khassatuhu, haka manzan Allah ya ce. Manzan Allah ya faɗa cikin hadisi ya ce almahiru fil Qur'ani ma'a safaratil kiramil barara, gogagge a karatun Alƙur'ani, annabi ya ce yana sahun mala'iku waɗanda ba su taɓa saɓa wa Allah ba a gobe kiyama, sahun manyan mutane a gobe kiyama. Sai ce wallazi ya qara'ul qur'ana wa yatata'ta fihi lahu ajran, wanda yake karanta Qur'ani yana wahalar da shi, wa huwa alaihi shaqun, yana wahalar da shi, to yana da lada biyu. Ladan farko shine ladan koyansa, lada na biyu shine ladan wahalar da yake sha wajen koye shi. Jama'a, kun fahimci maganar da kyau ko? Qur'anin nan da kuke gani, man takallama bihi sadaqa, duk wanda ya magana da Alqur'ani yayi gaskiya, wa man hakama bihi adala, wanda kuma diye hukunci da Qur'ani yayi adalci. La tanqadi ajaibuhu, ababan mamaki da ababan burgewa ba sa karewa Alqur'ani. Shine littafin da har yau, har yau ba a samu littafin da ya fi shi da gogewa da sanin ya kamata ba. Akwai wani bature ya yi rubutu akan manya-manyan littattafan duniya, littattafan duniya wanda duniya take ji da su. Littafin farko da ya saka a cikin littafin shine Alkur'anin Annabi Muhammadu.
Ya ce babu littafin da ya gagara, ya gagara. An taɓa yin mitin akan ya za a yi a ɓatar da Ƙur'ani a cikin zukatan mutane, a ɓatar da Ƙur'ani a duniya. Wani ya miƙe cikin Turawa, wasu kafirai arna, ya ce abin da ya kamata shine a tattara kwafis na Alƙur'ani kaf, a banka musu wuta, a tafi duk wata maɗaba'a ta Ƙur'ani a duniya a je a cinna mata wuta. Sai wani ya miƙe ya ce ai kun yi aikin banza. Mutanen da suke karanta Alƙur'ani kaso 75 cikin ɗarinsu sun haddace shi a cikin kirazansu. Da haka in kun ƙona waɗannan takardu, takardu kuka ƙona, Ƙur'anin yana nan a cikin ƙirjinsu, za su sake buga wasu. Da haka kawai an zo gurin alarama a ce yi mana photocopy kawai. Allah wallahi kawai sai alarama ya mana photocopy kawai sai ya fito mana da shi. Jama'a kun fahimci magana da kyau ko? Kuma bari in baku wani abu, na taɓa faɗin wannan magana, zan sake maimaita ta. Duk wani littafi na duniya, duk wani littafi na duniya za ka ga kan cewa ana cin gyaransa, ana samun tafin ero. Don Allah yanzu idan akwai Ƙur'ani a gabanka, ka gama caje shi kwakwaf tun daga bakar hannasansa, ina aka samu tafin ero? Babu, wallahi tallahi. Aballahu an yutimma illa kitabahu. Allah ya ƙi wani littafi ya cika daidai ba kuskure in ba mai ba Alƙur'ani, shi kaɗai ne yake da wannan daraja. Amma duk wani littafi da aka rubuta, wannan tafsirin da yake gabana, ba za ka rasa wato kusakurai na wasali, fataha ne a sa kasara ko kasara a sa fataha ba. Amma in dai kwafin Ƙur'ani ne zalla, wallahi tallahi in aka buga shi, in dai an yadda an buga ya fito, to shikenan ya zama Ƙur'ani cikakke. Ƙur'ani ne fa za a zo ana karanta shi a gaban wanda suka san shi, kana canja wasali, fataha kamar da ita kasara, kasara kamar da ita fataha, za ka ji ya ce cas kurege da ka ba. Haka ne ko ba haka ba? Ƙur'ani ne fa za ka ji kana karanta shi gaban gardawa, kana zuwa kan kalma sai ka ji sun ce kajjin, kana zuwa kan wasu magana sai ka ji sun ce yabahin. Ina fata an fahimta. Wai kajjin ɗin nan ka fahimta, in ka ji sun ce yabahin, ya'un ɗin nan tara ce, ba'un ɗin nan biyar ce, ha'un ɗin nan ma'ana huɗu ce. Idan suka sun ce yabahin, sai ka haɗa tara da biyar da huɗu, ya zama goma sha nawa? 18. To abin da suke ce maka shine wannan kalmar da ka ambata ka wuce su 18 ne a cikin Alkur'ani. Duk duniya babu littafin da ya samu wannan hidimar in ba Alkur'ani ba. An gane maganar da kyau ko? Duk duniya ba littafin da ya samu wannan kariyar wanda yake wani littafi in ba Ƙur'ani ba. Yasa da Allah ya tahi ya ce kafirai fa kowa ya yi haƙuri, wannan littafi la yatihil batilu.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
Allah ya ce la ya'tihil batilu, barna da hayaniya ba ta zuwa Alƙur'ani, min baini yadaihi, ta gaba gare shi, wala min khalfihi, ko ta bayansa. Allah ya ce tanzilun min hakimin hamid, sauƙaƙe ne daga mai hikima wanda yake abun godiya. Allah kenan. Jama'a za mu dakata a nan saboda akwai abu guda biyu. Abu na farko, muna jan hankalin al'umma dangane da abin da ya shafi taimakon marayu ɗin nan, wanda jama'a suna ba da gudunmawa, amma muna nan muna ƙara jan hankalin mutane da su taimaka. Manzo Allah dai sallallahu alaihi wasallama ya ce ni da mai taimakon maraya kamar haka muke a cikin aljannar Firdausi. Kuma wallahi in kun kalli halin da mutane suke ciki a wannan lokaci, masu iyaye ma yanzu ya suka ƙare. Mutumin da yake da uba da uwa a raye, ya ya ƙare da wannan rayuwar da abin da zai ci da sutura da kaza, ballantana maraya. Da haka akwai buƙatar mu taimaka waɗannan marayu da abin da Allah ya hore mana, saboda Ramadan ɗin nan ya fara ja, yau dai muna 17 ga wata, inda aka sake sati ɗaya mai kyau sai ka ji ana cewa jibi sallah ko gata sallah. Haka ne ko ba haka ba? To saboda haka akwai buƙatar mu ƙara zage damtse wajen taimaka waɗannan marayu da kuma agaza musu da tallafa musu domin samun lada cikakke a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ba su da inda za su kai kuka sai gurin kwamitoci irin waɗannan. Ba su da mai tallafa musu sai mu, mu ne iyayensu bayan rasuwar iyayensu. Kuma mu ma mu ji tsoron Allah, ta iya yiwuwa muna iya mutuwa mu bar ƴaƴanmu su zama marayu. Yasa a cikin Suratul Nisa Allah ya ce wal yakhsha alladhina law taraku Min khalfihim zurriyatan.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Allah ya ce wal yakhsha alladhina law taraku min ba'dihim min khalfihim zurriyatan dha'afan khafu alaihim. Mutane su ji tsoron yau da a ce su ne za su mutu su bar wasu zurriya masu rauni a bayansu, ya za su ƙare? Da Allah zai taso da wani uban yanzu ya zo ya ga yadda halin da 'ya'yansa suka koma, ko da wannan kaɗai ya isa ya sa ya sake mutuwa, saboda zai ga cewa in shi yake raye ba zai ba su su tagayyara ya ba su a wannan halin ba. To mu ji tsoron Allah, mu sani in mun taimaki 'ya'yan wasu to ma fa mutuwa za mu bar namu 'ya'yan. Allah zai kawo wanda za su taimaki namu, sannan ga ɗimbin lada a gurin Allah. Saboda haka ‘yan uwa mu sake taimakawa, Allah ba mu ikon taimakawa. Kamar yadda muka faɗa, akwai akawun number da ake taimakawa waɗannan marayu. Bara kusan iwar haka mun tara kuɗi ya kai kusan 500,000. Amma abin mamaki bana har yanzu abin da yake cikin akawun ɗin bai wuce 235,000 ba. Har yanzu ba mu tara rabin abin da muka tara bara ba. Duk da cewa kuma banan ita ma ba kamar bara ba. Eh, gaskiya ne. Eh, banan ita ma ba kamar bara ba. To amma dai mu sake yunkura mu dage, lalle bara an ɗan fi walwala akan bana. To banan nan sai a hankali. To amma dai mu ƙara dagewa, wanda bai yi ba bara to bana yayi, wanda kuma yayi bara ya ƙara yi bana, sai kaga an samu abin da muke buƙata ya haura abin da muka ai, abin da aka samu ya haura ma abin da muke buƙata. Saboda haka ga account number nan zan sake faɗa saboda wasu suna buƙatar sa, 00 52 12 07 30, kuma bankin Unity Bank ne, 00 52 12 07 30. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon agazawa da tallafawa waɗannan marayu. Za mu dakata a nan, muna tare da ɗaya daga cikin malamanmu a kawo Abubakar Yaya Arabi Foundation, sunan akawun ɗin kenan, Abubakar Yaya Arabi Foundation. Ina fata an fahimta. Allah ya ba mu ikon taimakawa. Kuma Unity Bank ne sunan bankin, Unity. So muna tare da ɗaya daga cikin malamanmu, Malam Abdulkadir, wanda yana daga cikin masu zuwa su taimaka mana a nan, a ya riƙe mana wannan ta'ala. A fale tafaddali Sheikh, masruran mashkuran ma'ajuran insha Allah. Bismillah akramaka. Yawwa, bismillah. Eh, dukan su sirara ba. Wai Malam Abdulkadir da kai da alarama wai kamar wa da kani.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, bil haƙiƙa duk inda na kalla a cikin masallacin nan, gabas da yamma, kudu da arewa, sai na ga wanda ya cancanci in je in sa littafi a gabansa in yi karatu. To gaskiya hakan ya nuna cewa ba wai wani matsayi ne na ilimi ya jawo aka sani na yi magana a nan ba, sai zan yi amfani da wannan dama na kira mutane akan abun da muke fuskanta ta Ramadan, kasancewan yanzu 10 na tsakiya sun kusan zuwa ƙarshe, yanzu muna fuskantar kusan 10 na ƙarshe. To zan ɗan kira mu in zaburar da mu game da wato yawanta ibada a cikin waɗannan kwanaki 10 ko kuma 9. A kwanaki guda 10 na ƙarshen Ramadan ɗin nan su suka fi kowanne falala a dirare kenan ko? To kaman a yi ne kuma kwanaki na Zulhijja malamai suka ce su suka fi. To daga Allah subhanahu wa ta'ala babu wani a tsakiya a cikin halittu sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadisai a cikin sunonin Annabi sallallahu alaihi wa sallam sun tabbatar da cewa yana yin qiyamul laili a Ramadan, musamman kuma a goman ƙarshe. Shi ya sa ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam za ka ga in goman ƙarshe ya zo a rayuwarsa gaba ɗaya. Har ma idan mun duba irin hadisin Anas wanda yana cikin asilsilatu dukkan Ramadan a goman ƙarshe. In ma ya zama na tafiya ta kama shi a goman ƙarshe bai samu ya mai zuwa, sai.
Sai ya yi itikafi kwana 20. Kaga kenan Annabi ya ɗauki muhimmancin wannan ibada har kaman yana bi. To yana da kyau gaskiya musulmai su jajirce su shiga itikafi. Itikafi kuma idan an shiga, dama manufar wato yau karamar da take bayyana a wurinsu a duniya a dalilin ƙiyamun laili. Imamu Shu'batu Ibnu Ayyash, wato ɗaya daga cikin rawiyani na Asim, yana cikin Albuduru Sab'a na Shatibiyya, wato Abubakar Shu'batu Ibnu Ayyash, Yazid ya ce yayi shekara 40 bai yi bacci da daddare ba. Saboda wannan wanda yake bayanin wali, hadisin Abu Huraira ne, yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 6502. A juz'i na 10 a cikin Hilyatul Awliya na Abu Nu'aym Ahmad ibn Abdullahi Asfahani ya kawo kissa mai lamba 501, kissar wani mutum da ake kiran Abu Yazid Al-Hasan Al-Hafri. Wannan bawan Allah yana ƙiyamun laili sosai kuwa. To akwai wani a lokacinsa ana kiran shi Abu Imrana At-Tammar. Abu Imrana At-Tammar yake ba da labari, ya ce wata rana da na je masallacin Al-Hafri a cikin dare, alfijir bai yi ba. Da ya je masallacin, ba a Ramadana ba ne ma, sai ya samu masallacin a rufe. To sai ya zauna a waje yana kuma jin karatu na ƙiyamun laili na Alhassanul Hafri. To sai in ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sai ya ji an ce amin. Ya ce yana waje yana jin diri na ƙasa, yana jin vibration na ƙasa in an yi amin ɗin, amma ba yi da mashiga saboda gashi dai amin ɗin, gungun jama'a sun cika masallacin kuma an rufe. To har alfijir yake to suna wannan ƙiyamun laili. To sai da alfijir yake to sai Alhassan Alhafri sai ya kira sallah, wato kiran farko, sai ya buɗe masallaci. Shi Abu Imran Tammar sai ya shiga, sai ya ga ba kowa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba kowa a cikin masallaci. To al'amarin sai ya bashi matuƙar mamaki. To bai yi magana ba, sai ya bari da aka yi sallan asubahi, sai ya zo ya sami Alhassanul Hafri, sai ya ce na ga wani abu kuma na ji alhali ya bani al'ajabi. Sai ce mishi ko menene? Ya ce na zo nan a cikin dare sai na samu masallaci yana rufe, na so na shiga amma kuma na ji jama'a sun cika masallacin. Ina nan waje, idan an yi amin ina waje nan sai na ji ƙasa tana diri, tana vibration. Ya ce wannan abun ba shi ya ban mamaki ba, na mayar sallan asubahi babu wurin tsayuwa, amma da kai kiran sallan alfijir da ka buɗe he na gaba kowa, kai kaɗai ne. Sai ce oh, yau har kana mamaki, aljanu ne suka zo suka bi ni sallah. To kaji karamar da ta bayyana a gare shi. Haka nan Abu Nu'aym ya ƙara kawo kissar wani mutum a kissa mai lamba ta 490 a shafi na 135 a juz'i na 10 har yanzu. Sunan mutumin ana kiran shi Arjafa, Arjafatul Kufi. Wannan malami matashi ne ma, saurayi ne. To kasancewansa saurayi sai ya yi amfani da damansa wajen bauta ma Allah, yana yawan nafilfili da daddare. Idan wancan ya baka mamaki, to bari ka ji wanda ya fi shi mamaki. Ya kasance yana yawan sallah kuma a gida. To wata rana sai wani ɗan uwan shi ya ce a'a, ya kai wane, ko za ka ziyarce ni mana, ina sha'awan ka ziyarce ni wata ran, ka je gidana ka kai min ziyara. To shi wannan matashi sai ya nemi izinin mahaifiyarsa akan cewa zai je ya ainihin ziyarci ɗan uwansa. Shi Arfaja kenan, afwan, Arfaja sunansa, Arfajatul Kufi. To sai mahaifiyar shi ta bashi izini, ta ce ka je ka ziyarce shi. Sai ya kwana a can. Dare na lullubewa, mahaifiyarsa tana cikin ɗaki tana kwance, sai ga wasu maza masu yawa sun cika ɗakinta da fararen tufafi. Suka ce ya Ummu Arfaja, lima azinta li qiyamul layli? To kaga wannan yana bayyanar mana da karama da take bayyana ga wanda ya lizimci qiyamul layli, kuma ko kai ka gwada.
Hum rijal wa anta rajul. Abun da Allah ya fifita su a kanka, sun kusanci Allah ne, wanda ko a zamanin nan in kaga wani ya fi ka kusantan Allah, to za ka ga kuma ya fi ka soyuwa a wurin Allah. To Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Ayyukan da muke gabatarwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana. Addu'o'i da ake gabatarwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana. Aqifu huna. Subhanakallahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan haka akwai wani tambihi da nake so na yi wa ɗaliban ilimi. Akwai wani hadisi da nake yawan ji yawanci a Ramadan, duk da shekaru guda 2 da suka gabata a gidan rediyon Refawa na taɓa tambihi a kayi. Hadisin ana yawan danganta shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma a manhajinmu na Ahlus sunna, musamman tafiya ta salaful umma, ba a yarda a danganta hadisi dha'ifi ko munkari ko mawdu'i ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma ilimi mai faɗi ne, ba za ka zargi mutum ba, saboda ta iya yiwa bai isa ga raunin hadisin ba. Hadisin shine da ake cewa 10 na farko rahama, na tsakiya gafara, na ƙarshe ‘yantawa. Wannan hadisi hadisin Salmanul Farisi ne. Wannan ala koro ne ga ‘yan uwana ɗalibai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi. Jazakumullahu khairan. Masha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Irin haka yana da kyau ko? Masha Allah. Ah, Malam Abdulkadir, Allah ya saka da alkhairi. Kun ga ina ƙara faɗan wannan saboda wallahi dukkan mu ji tsoron Allah.